له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة المؤمنون والمؤمنات. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai tarin yawa wanda ya nufe mu da kasantuwa a wannan gari mai albarka na Mahuta. Kusan ni dai kaman karan farko kenan da na samu halarta shi wannan gari din, kuma yadda na ga gari din da kuma al'umman garin, ya kamata a ce kamar wa'azin dare ne aka tsara ko aka shirya wanda ya fi ba da lokaci da kuma nutsuwa, mutane su nutsu, sannan kuma ya zama na an samu dogon lokaci ana magana. Ko ba komi, tahowar mu da muka yi daga Rugoji, mun biyo hanya ce ga ta ga yadda take, sannan muka faɗo kan titi, sannan muka yi isuwa na wanda shi kanshi ya ci wajen kusan awa guda. To kaga wannan awa gudan da a ce nan ake kusa aka yi awa gudan nan, ai kaga da an gaggaisa da jama'a sosai. Amma dai ko yanzu din, duk da dai gashi azahar na ta ƙarrabowa, za mu yi ƙoƙari mu takaita ɗan abin da ya sauƙaƙa. Insha Allah wata rana sai a dawo a yi mai yawa in Allah ya yarda. Mutane wala Allah yanzu labarin da ke kai musu kunnuwa cewa 'yan Shi'a sun zo Mahuta. Abin da aka fi sani kenan, za ce 'yan Shi'a sun zo. 'Yan Shi'a sun zo garin Mahuta sun yi wa'azi. Ko na mai kama da haka. An fi sanin wannan tafiya da haka nan. Amma asasan gaskiyar magana shine, asasin tafiyar nan asasi ne na neman mafita a wajen Allah ta'ala. Maganan Shi'a ta zo daga baya ne, ita ma kuma insha Allah akwai lokaci ko minti 5 zan yi ɗan tsokaci akan wannan. Duk da yake abin ya ɗan shiga ma mutane duhu, kuma wala Allah an kawo musu labarin Shi'a a birkice, ko an kawo musu wani mai kama da haka nan. Amma dai asasin harkar nan yadda ta tsiro ta fara, asasi ne na neman tsira gobe kiyama. Allah ta'ala mulkin sarki da ya halicce mu ya aje mu bisa doron ƙasa, ya aje mu ne a matsayin halifofinsa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, haka Allah ta'ala ya faɗa. Zan sanya halifa a doron ƙasa. Har mala'iku suke ce ba Allah ta'ala, ka sanya wanda yake barna yana zubar da jina ne, saboda tarihin da suka sani can baya. An yi wasu al'ummomi da ake ce ma Ɗanmu da Rammu da Bannu da Nahabir da Nahamir. Wasu al'ummomi da aka yi su tun kamun Adamu alaihi salatu wassalam. Wasu ma sun fi Adamu daɗewa, kamar yanzu Adamu ana maganar shekara 6,000 ake magana da zuwan sa doron ƙasa, da samuwar sa doron ƙasa. To su an yi su tun kamin kuma sun daɗe fiye da daɗewar Adamu zuwa yanzu. Amma sai suka samu kansu cikin halin zubar da jini da kuntata ma junansu. Ba za mu iya cewa mutane ne kamar mu ba, amma dai halittu ne wanda suka zauna ƙasa, a doron ƙasa. Bayan wani dogon lokaci sai Allah ta'ala ke ce ma mala'ikunsa, to zan saka halifa a doron ƙasa. Sai suka ce, ka sanya wanda zai yake zubar da jina ne yana karkashe mutane? Wato sai suka tuno tarihin baya. Sai Allah ta'ala ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka sai zama daga cikin abin da ba su sani ɗin nan ba shine cewa Allah ta'ala ya nufi ya fitar da manzan ƙarshe, manzan rahama Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda domin sa ne Allah ta'ala ya halicci ma duniya, ya ma halicci Adamu din. Allah ya halicci Adamu don ya fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma bisa lutufin Allah da rahamansa sai zama mu 'yan al'ummar wannan manzan ne. Ba mu zo kamun manzan ba, ba kuma wato ainihin an yi mu ne tun tsohon tarihi ba. Al misali da sai a ce kila lokacin Adawa aka yi mu ko lokacin Samudawa, shikenan yanzu labarin mu ake karantawa. Sai ya zama Allah ya mana tagomashi ya sanya mu cikin 'yan al'umman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi kuma wannan annabin shine khatamul anbiya wa imamul mursalin, cikamakon annabawa, cikamakon manzanni baki ɗaya. Kuma ya zo da tsare-tsare da wato ainihin tsari na zamantakewa, yadda mutum zai zauna, ya zauna bisa doron ƙasa, ya ci ribar zaman doron ƙasa, ya koma ya shiga rahamar Allah, ita ce aljanna.
Domin Allah ta'ala mafi sarki ya riga ya yi tanadin gidaje guda biyu, wuta da aljanna. To wannan aljanna din, to ita ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo ya ja hankalin mutane zuwa gare ta. Yana cewa ba abin da na sani wanda zai kai ku zuwa aljanna face na gaya muku shi. Yana cewa kuma ba abin da na sani wanda zai kai ku wuta face na nisantar da ku daga gare shi. Wanda shi ne saƙon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kai ma ya ce kullu yadkhulul jannata illa man qad aba. Kowa sai ya shiga aljanna sai wanda bai so. Sai suka ce ya wane ne ko ba zai so ya shiga aljanna ba? Sai ce wanda ya bi abin da na zo da shi to zai shiga aljanna, wanda kuma bai bi abin da na zo da shi ba to shi kenan zai tafi wuta, wal iyadu billahi. Kuma ya ce na bar ku akan tafarki wannan al-mahajjatul bayda lailuha kana hariha la yazigu an ila halik. Na bar ku akan faran tafarki, farar hanya da daranta da ranar ta bai ɗaya, wato ba wata shubuha, ba wani duhu, ba wani kaikayi dangane da abin da ya shafi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda da daranta da ranar ta, ma'ana cikin ta daban ta kas take, ba wanda zai karkace daga wannan tafarki illa haliku, sai wanda dama Allah ya rubuta masa halaka tun tuni, to shine ke barin tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To sai muka zama Allah ya mana ta goma shi, muka samu kama a matsayin musulmi. Da can tarihin ƙasar nan in ka koma shekara kamar 200, 250, 300 baya, za ka ga tarihin ƙasar nan kamar ba musulunci ne ke tafiya da al'amuran mutane ba, kuma musulmin ma ba su da yawa. Ana zaune ne haka nan zaman kara zubanci, kowa yana abin da ya ga dama, wasu na tsumburbura, wasu na bori da tsafi da baita da sauran wayannan abubuwan da al'adun gargajiyar da can kusan shi ne abin da yake tafiya da rayuwar mutane. In ma ka ji sarki, to sarkin bori ne. In ka ji wani babban wani mai sarki, ko sarkin noma, ko sarkin bori, ko sarkin farauta, ko sarki gashi nan dai, haka ake rayuwa. Albarkacin kira da waɗansu suka zo mana da shi daga arewacin Afirka, suka fito suna wa'azi daga irin su Libya, irin su Marrakesh da makamanta irin wannan, irin su Morocco, suka gangaro da kasuwancin su, suka zo mana da addini. Allah sa mutanen masu sauƙin kai ne suka karɓi addinin. Bilhassil ma ba kawai sun karɓi addinin ba, hatta sarakunan yankin baki dai sun karɓi addini. Ba wani sarkin da ba na musulmi ba ne a wannan yankin na arewacin ƙasar nan. Sarki dai wanda ya karɓa sunansa mai gari, cikakken gari, babban gari, za ka iske sarakunan musulmi sun karɓi musulunci saboda sauƙin musulunci. Sai dai mene sai ya taƙaita akan abin da ya shafi sallah da azumi da sauran abubuwa wanda mutum ka iya yi, amma abubuwa da yawan gaske sai zama su ba a yin su. Al misali, rayuwar mutane ta ɗoro akan cewa sarki shine kowa, shine komi, shi duk abin da ya hukunta to yayi. To kuma iyakar addinin sallah da azumi, shi ma ba kowa ya sanya ake azumin ba, ba kowa ya sanya ake sallah ba, saboda ana da ƙarancin malamai, ana da ƙarancin isar da saƙo, ana da ƙarancin wato ainihin gane addini din. Bisa lulufi da baiwa ta Allah madaukakin sarki, Allah ya tashi ɗaya daga cikin bayinsa, Shehu Usman dan Fodiyo daga Mulabir Amati, ya zo ya kira mutane zuwa ga addini, ya gwada masu ga yadda ake yi, ya yi wa'azi, mutane suka karɓa, ya rayar musu da tauhidi a gwala. Shehu Usman, in ka duba littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, za ka ga kowane babi ba inda bai yi tajalidi ba, ya yi tajalidi akan tauhidi, ya gwada mutane nan Allah madaukakin sarki. Sannan kuma wa'azuzzukan da yake yi ranakun irin Alhamis ne da ko Juma'a, to yakan yi wa'azi, yakan tara mutane maza da mata yana musu wa'azi. To akan gaya musu tauhidi, a sanar da su Allah, a sanar da su wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma menene sallah, menene azumi, tun daga tsarki zuwa alwala zuwa wanka zuwa dukkan abin da ya wajaba. Kusan galibi karantarwar Shehu kenan, ya karantar da mutane abin da zai tsirtar da su, domin aljanna nan da Allah ta'ala yake mana alƙawari cikin Alƙur'ani, ana shigarta da aiki ne, na'am, da rahamar Allah ne, amma da aiki. Shi yasa an shiga zai ce jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon aikin da kuka yi, wato sakamakon yardar ku da dan aikin da kuka iya yi, muka yi muku sakamako da wannan aljanna din. Ba sakamakon abin da kuke ji ba ne ko abin da kuke gani, sakamakon abin da kuka aikata ne.
To sai Shehu ya zama aikace yake aikata musulunci. Wannan kuma ya jaza su mahukunta na wancan lokacin, tunda Shehu yana taɓo kowane ɓangare na rayuwa ne. Ya taɓo ɓangaren rayuwar mahukunta. Shi ya sanya ma ya fassara ma Hausawa wancan lokacin cewa babu sarki sai Allah. Don a wannan lokacin sarki shine komi da komi. Abin da duk sarki yayi, in ya ga dama zai kore ka daga ƙasarsa, in ya ga dama zai wasa shi dukiyarka, in ka sa ma diyarka aure tana da kyakkyawa ce, in aka gaya wa sarki yana so sai ya kawo gidansa ya aje. Shi kenan magana ta ƙare, ba kuma wani yadda za ka yi. Da kuma kana biyan kuɗin jangali, kana biyan kuɗin ƙasa, kana biyan kuɗin waye, ga sunan kuɗaɗe daban-daban wanda Allah ta'ala bai ɗora ma mutum ba, sai shi sarki ya ɗora ma mutum. Sai Shehu ce wannan ya saba ma koyarwar addini. Koyarwar addini shine in ka yi noma akwai abin da ya hau kanka na zakka. In kana da dabbobi sun kai adadi kaza, shanu ne, ga adadin su abin da zaka bayar, ga adadin za su kai, ga abin da zaka bayar. In awaki ne, ga in ya su ma sun kai wani adadi, ga abin da zaka bayar. Haka nan kuma ba a san wani abu shi jangali ko kuɗin ƙasa. Irin waɗannan dai abubuwan da ake rayuwa da su a wannan lokacin, Shehu ya ɗora su akan mizani, akan cewa ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke bisa addini. Saboda haka sai sarakuna suka ga cewa to yanzu wannan mutumin in aka ƙyale shi, to duk talakawa su koma bayansa, domin talakawa dama a kula suke, a takure suke, sun kai wuya. Mutane suna cikin halin kakanika saboda irin waɗannan ɗawainiyoyin da ake ɗora masu. Saboda haka sai Shehu ya ta wa'azi akan wannan, kuma masu rabo cikin malamai wanda Allah haskaka basirarsu suka yarda suka karɓa, suka ce lallai wannan mutumin kirki ne, wannan kuma abin da ke faɗa gaskiya ne, saboda gashi cikin littafi rubuce ba ya ƙirƙiro ba ne. Shi kuma sarki da jama'ansa ba yi da hujjan abin da yake yi. Shi a hujjance babu zai je ce maka wannan shi muka gada kaka da kakanni, gadon mu kenan, al'adar mu kenan, haka muke. Saboda haka sai zama na addini ya doke al'ada, sai mutane Allah haskaka zukatan sai suka karɓa. To nan ne fa suka ga cewa to Shehu ya zama barazana kuma dole a kawar da shi. In aka kawar da Shehu, to shikenan sai sarakuna su ci karansu ba babbaka. To me ya faru wurin ƙoƙarin kawar da Shehu? Dama shi addini duk lokacin da ake ƙoƙarin kawar da shi, to sannan yake ƙarfi. Duk lokacin da ake ƙoƙarin a ga bayansa, to sannan yake ƙarfafa. To sai da mana tun da haka ya faru a Makka, a Makka yadda suka yi ƙoƙarin kawar da manzon Allah sallallahu ta'ala sallama da azabtar da sahabbansa, sai ya zama wannan shi ya ba addinin ƙarfi. Har ma manzon Allah ya yi hijira bayan shekaru ya dawo ya shiga Makka ba bugu ba komai ba hayaniya, ya shiga Makka baki ɗaya, an ƙwace Makka ɗin. Saboda addinin Allah ke goyon bayansa da ma'abutansa. Idan saboda haka idan lokacin da ake faɗa da ma'abucin addini, to ana faɗa da Allah ne, amma ba a sani ba. Ana ganin cewa wani mutum ne ake yaƙa, amma ba shi ake yaƙa ba, Allah ake yaƙa, saboda shi yana wakiltar Allah ne wurin isar da saƙonsa. Ko ba lura ba? To sai Allah ya ba Shehu nasara. Sai Allah ba Shehu nasara, kafin ka ce ne ƙasa ta koma hannun Shehu da almajiransa. Aka shekara 100 ana cikin ni'ima, saboda duk abubuwan da Shehu ke karantar da mutane na hukunce-hukunce da tsarin Allah, gashi ƙasa ana aikatawa. Akwai haddi na masu sata, akwai haddi na masu zina, akwai haddi na masu duk kowane irin aiki, akwai tsari na baitul mali, akwai da ake aje zakka, akwai da ake raba ma mutane, akwai da ake tallafan marayu, akwai da ake tallafan matafiya. Har ma na san irin wajejen mu ma, har akwai gidan sarkin baki, duk bakon da ya zo nan zai zauna. Akwai tafarki wanda shi ne yake kula da hanyoyi, kuma in mutane sun zo ba su san gari ba, a shigo da su, a zaunar da su, su ci abinci, su yi wanka, su shirya, su kama gaban su, ba sai an tambaye su ina za ku ba, saboda tsari ne na addini. Baitul mali kuma ana yi ma mutane hidima da shi, ba wurin su ake karɓa ba, su ake ba. Su kawai abin da ake buƙata su ba da haƙƙin Allah, su bayar da zakka. Kuma aka kwaɗaitar da mutane akan abin da ake ce ma hubusi. Mutane na sadaukar da gidajensu, suna sadaukar da abu saboda neman lada a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da Shehu Usman ya shimfiɗa. Bayan tafiya ta yi tafiya, an shekara 100 cikin wannan ni'ima, ranar sai Bature ya zo. Bature ya zo ƙasar nan, ya zo ya samu mutane shimfiɗa akan addini. Sarakunan mu su ne limamanmu. Sarakuna su ne limamai. Suke wucewa su ba da sallar idi, suke ba da sallar juma'a, suke yin huɗuba, suke sallar istisqa'i. Dukkan abin da ake buƙata na addini, in al'amura sun rikirkice, a fada ake zuwa a warware. Ko ba lura ba, wurin sarki ake zuwa Ya buɗe littafi Allah ya warware. Har ta kai yana naɗa mataimaka, yana sai ya zama sarakuna lokacin sun fa saboda aiki ya yi yawa, sai suna ɗan naɗa limamai su yi sallah a madadinsu. Su liman yana wakiltar sarki ne, ko ba lura ba? Sannan kuma ya ba da mukamai, ana da irin su wali wanda ke jibantar al'amura, yana irin su waziri, irin su sa'i mai tattaro zakka a raba. Duk wa'annan tsare-tsaren na addinin musulunci ga su kasa aikace. Idan aka samu wata mushkila ta gagara, to za a je gidan sarki ne kawai. Gidan sarki, sarki zai warware komai saboda malami ne. Shi ya sanya ma wancan lokacin ba sarki ake ce masa ba, malam ake cewa. Gidan Malam Umaru Dallaji, gidan Malam Musa, gidan Malam Aliyu a Kano da Katsina da sauran wurare, gidan Malam Yakub a Bauchi, gidan Malam Buba Yau wanda ake ce Buba Yau a Gombe, gidan wani, duk za ka ji kowa malam ake cewa. Gidan Malam Adama, Adamawa ke, gidan Malam Adam, ko ina malam ake cewa. Kuma nan ake ɗaukar karatu, nan za a buɗe littafi sarki ya ba da karatu. Ko lura ba? To mutane da yawa an mance wannan tarihin, an mance wannan tarihi kuma ya faru. Saboda mene? Saboda tarihi littafi ya kiyaye, an rubuta. Ka nemi Infaqul Maisur na Shehu Muhammadu Bello ka karanta, ka nemi Tazyinul Waraqat ka ga abin da Shehu Abdullahi ya rubuta dangane da wannan daula ta musulunci wacce shekara 100 ana cikin ni'ima. Kamun ka ji an tada ɓarawo, sai a shekarar baka ji an tada ɓarawo. Ballantana wato ainihin a samu fasadi ko kaga 'ya'yan titi, an haifi 'ya'yan titi, ba za ka samu. Abin kunya ma ne, za a shekarar 50, 60 baka ji an samu wani a titi ba. Ballantana wani, ballantana shaye-shaye, wa ma san su, wa san su. Akwai girmama juna, akwai girmama ya matasa suna girmama na gaba da su, ko ba lura ba? Dattawa ana ba su girman su da kima su, kuma su riƙe mutuncin su. In dattijo ya bi hanya, ko me ake za a bari saboda girmama shi, kuma in yi magana dole a saurare shi a unguwa. Haka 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 wannan tsari ya taho. Kawai muna nan kuma sai ga bature ya zo. Shi kuma bature da ya zo mana, sai ya zo mana da kafirci. Na'am, ya kawo mana ci gaba kamar yadda ake gani. In an ɗauka ci gaba ne, kamar wani abin da muke magana da shi bature ya kera, kaga wannan ci gaba ne. Kamar wannan lasifika da ke fidda sauti ko wannan abin da ke ɗaukar magana, dukkan shi ci gaba ne. Kamar titin da muka hawo muka gunguro, shi ma ci gaba ne. Kamar motoci duk ci gaba ne. Kamar tufafin da muke duk shi ya saka, duk ci gaba ne. Wannan musulunci baya faɗa da ci gaba. Ko ko alladhi khalaqakum min al-ardi wasta'amarakum fiha, haka Allah ta'ala shi ya halice ku daga ƙasa, ya raya ƙasa da ku. Saboda haka yana daga cikin raya ƙasa samun irin wayannan abubuwa ne. Wayannan abubuwa ne na rayar da ƙasa. Kuma wannan daga cikin abin da Allah ta'ala ya faɗa, wasta'amarakum fiha, ya rayar da ƙasa da ku. Saboda haka mu a wurinmu ba bature ba ya kama da ci gaba ba ne, domin ci gaban da ya kawo mana sai ya raba mu da imani. Wannan sila da ke tsakaninmu da Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shi Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kana so ko ba ka so ko ka ki, wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa shi ne fa ba ku da muke kenan ba. Kamun in kaga maganar Shi'a, da cewa Shi'a Shi'a, kamun kaga maganar Shi'a sun yanke mana sila da Shehu Usman Dan Fodiyo. Da bature ya zo sai ya cire ikon da Shehu yake da shi da almajiransa da ya iske malamai masu gudanar da al'umma, sai ya dakatar da wannan, sai ya zo da nasa tsari da shugabanci. Ya shelanta 1904 a Sokoto, ya shelanta ya ce, to Fulani, ko kuka yaƙi ƙasar nan, kuka ci ta da yaƙi, kuma kuke da haƙƙin gudanar da ita. Amma yanzu kuma mu muka zo muka ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da ikon gudanar da ƙasa. Saboda haka ƙasa ta koma ƙarƙashin sarkin Ingila. Sarki ba zai iya yin wani abu sai mun sani, ba zai iya zartar da wata doka ba sai mun sani. Duk abin da aka yi a fada sarki sai ya kawo mun sa hannu, in bai yi ba kuma mu soke ko mu gyara. Ko da ko wannan abun ya yi daidai da umarnin Allah, sai an kawo musu sun gyara. Wannan musiba ce, wannan babbar musiba ce, don an tsinke mu daga Allah ta'ala. A wancan lokaci wani misali da kan bayar, bari dan maimaita shi ana. Wani misali da kan bayar, Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, za mu kirawo kowace al'umma da shugabanta, shugaban da suka bi. Imam Ali alayhi salam cikin fasarar wannan aya ce ko dai shugaban shari'a ko shugaban fata. Kuma wannan shi ma fasarar aya, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi al khairat wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa kanu lana abidin. Mun sanya annabawa da manzanni da salihan bayi masu kira zuwa ga alkhairi da umarninmu, suna kira zuwa gare mu da umarninmu, suna shirye da mutane, yahduna bi amrina. Sannan sai Allah ta'ala ya ce kuma waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawm al-qiyamati la yunsarun. Mun sanya wayansu kuma sun zama shugabanni na kira zuwa shiga wuta, ranar alkiyama kuma za a taimake su ba. Saboda haka sai Imam Ali yake cewa imma imama hudan aw imama dalal, ko shugaban shari'a ko shugaban bata, ko wanda za ka bi ya kai ka aljanna, ko wanda za ka bi ya kai ka wuta. Shugabanni tun da Allah ta'ala mafi sarki ya halitta Adamu alayhi salam, Iblis ya tawaye daga sajada ga Adamu, aka samu wannan shugabannin guda biyu, shugabannin da ke wakiltar shedan da shugabannin da ke wakiltar Allah ta'ala. Annabawa da manzanni da waɗanda suka biyo bayan su, su ne suke wakiltar Allah ta'ala, suke wakiltar annabawa. Waɗanda kuma suke cewa annabawa da mabiya annabawa ba su isa su miƙe ƙafa ba, su kuma suna wakiltar shedan. Har yanzu kuma haka ake. Mafi abin nan misali wanda ya fi fitowa fili shine bature. Shi bature da ma bai imani da Allah da muka imani da shi, shi wurin shi Allah uku ne. Shi zo da wannan addinin cewa Allah uku ne, Isa dan Allah ne, shi zo mana da wannan. Muku wurin mu Isa bawan Allah ne, kuma Allah ƙwaya ɗaya ne, kuma bai haifu ba haife shi ba. Mu abin da muka sani kenan. Shi zo da wannan addini, amma wasu sun karɓa, wasu sun karɓi addinin nasa. Duk da yake ba muna da matsala da wannan ba ne, mu ba mu da matsala da wani ya ce ga addinin da yake so, lakum dinukum waliya din, ko ba lura ba. Amma akwai abin da muke magana a kansa shine yadda aka shiga tsakaninmu da hanyar a'immatan yad'una ila alkhair, an tsinke mu daga wayannan shugabanni din da za su sada mu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehu Usman dan Fodiyo a matsayin na wakilin manzon Allah ya naɗa malamai a garuruwa. Wayannan malamai din sun naɗa na ƙasa da su. Akwai abin da ake ce ma hakimi. Hakim shine mai hukunci, mai kula da al'amura. Akwai amir, umara, wanda za ce wani shi ke babban sarki kenan mai ba da umarni. Akwai hakimi mai wakiltan amir. Sannan kuma ƙasa da wa'annan kuma akwai irin su wannan waziri da makamantansu. To har ma a zo kan mai unguwa, wanda muka fi sani da mai unguwa, wanda kuma za ka gan su dukkan su wakilan musulunci, domin suna naɗi irin na musulunci. Yadda liman ke naɗi haka za ka ga mai unguwa shi ma haka yake naɗi, haka hakimi ke naɗi, haka sarki ke naɗi, alaman wakilci na addini. Tafiya dai tafiya, sai aka shiga tsakaninmu da wannan, aka yanke mana. Na'am, ya bar mana mai unguwa, ya bar mana hakimi, ya bar mana sarki da sunan sarki, tunda ya canza abin ya koma yadda yake so. Sai ma ya ce masa na gargajiya saboda cin mutunci, sai ce wa sarkin gargajiya. Alhali ta gargajiya na ita Shehu ya kawar, aka tabbatar da musulunci. Shehu ya yaƙi gargajiya ne aka tabbatar da musulunci. Yanzu kuma sai ya canza abin, sai mai da shi wai na gargajiya, wato sarkin can baya da aka baro. Su ne da mana da sunan kuma musulunci lokaci guda. Wannan cin mutunci ne, cin mutunci ne a cikin al'ummar mu, cin mutunci ne ga addinin mu. Ya kamata mutum ya zama sarkin musulunci, ya ce kuma sarkin musulunci ne, kuma musulunci yake aikatawa. To amma haka nan ne? Haka nan ne? Sarkin musulunci ne, amma musulunci yake aikatawa. Misali, dokokin Allah ke zartarwa, su ke tsaro. An masa ƙarya ce shi sarkin musulunci ne, amma ba musulunci a hannunsa wanda zai zartar da hukuncin Allah. Tare kuma ya sani. An ce masa sarkin gargajiya kuma an zalunce shi, domin shi ba sarkin bori da tsafi ba ne. An zalunce shi nan, nan ma an zalunce shi. To shi menene kenan? Je kana yi ka. Ya wuce nan? To duk wannan kaga a duniya kenan. To in an je lahira, ƙa'ida kamar yadda wannan aya ta nuna, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya su zama wato ainihin shugabanni da suke kira da umarninmu, suna shirye da mutane da umarninmu. Shehu Usman dan Fodiyo ta Allah rahmati a matsayinsa na Amirul Mu'minina, masu unguwanni za su kwaso masa jama'an da suka yi biyayya a wannan turba, Za su danka a hannun magaji ko mami za a kira shi. Magaji zai ba abin nan hakimi, hakimi zai kai ma sarki, sarki zai kai ma abin nan Shehu Usman Dan Fodiyo. Ko da ma lokacin rayuwarsu in abubuwa suka rikice a gari, Sakkwato ake tafiya a warware. In ma sarki ya mutu a gari, Sakkwato ake zuwa a naɗo. Don abubuwa suka rikice, sai a ɗauka sai a kai wurin sarki. In sarki ya kasa mafita, sai ya aika Sakkwato wurin Shehu Usmanu ko Shehu Muhammadu Bello ko duk dai cikin halifofin Shehu, sai a samu hukunci na Allah, sai a zo a zartas. To ko lahira aka je haka za a yi. Shehu, ina mutanenka? Ga su. Shi ma zai tarkato mutanensa tun daga wanda ya naɗa ya wakilce shi har zuwa na ƙasa, har zuwa mai unguwa, har zuwa jama'an da suke a unguwa wanda suke biyayya akan wannan tsari na Allah. Shi kuma Shehu Usman Dan Fodiyo ya danka a hannun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah an tattara masa mutane aka bashi, ina zai kai su kuke tsammani? Wurin Allah zai kai su. Allah ta'ala bisa adalcin sa ba ina zai kai su? Aljanna muke sa rai. To amma yanzu kun ga abubuwa da sun canza, ba mutum da kake gane wannan ba. Wal Allah sai an dan haska ma mutum sannan ya gano matsala. Mukaddara yanzu sai wani abu ya faru ya gagari mai unguwa, sai ya kai ma magaji, sai magaji ya kai ma abin nan sarki. Sarki abu ya gagare shi, wa zai kai mawa? Ina tambayar ku. Gwamna zai kai mawa. Idan ya gagar gwamna, wa zai kai mawa? Shugaban kasa. In ya gagar shugaban kasa, wa zai kai mawa? Amerika ko Ingila? Su Allah ya aje mana mu bi dama. Dama su Allah ya tsara mu bi. To mu kaddara mun bi sunan mun gama lafiya. In mun je lahira ba, aka ce kowa tunda akwai shugabannin bata akwai na shari'a. Sai shugaban Shehu Usman Dan Fodiyo ya tattaro wanda suke biyayya zamaninsa da jama'ansa, sai ya dankawa manzon Allah. Mu in aka tattaro yanzu aka daga sarki, hakimi, waye sauransu, aka kai ga gwamna, gwamna ya kai ga shugaban kasa, shugaban kasa kuma ya kai ga, to yaya? Ya lalace. Abu ya lalace. Yadda ka jinna lahira haka za a yi, haka Allah ta'ala faɗa. Shugabanni masu kira zuwa wata shugabanni masu kira. Imam Ali ya ce imma imamu hudin au imamu dalal, ko shugaban shiriya ko shugaban bata. To in an tashi gobe kiyama sai a kwashi mutane sai a danka ma shugaban kasa, shugaban kasa ya danka ma Amerika, Amerika ta kai mutum, ta kai mu ina, ta kai su ina, bari ce ta kai su banda ni. Amerika ta kai su, ta miƙa mawa, ta miƙa ma shaitan, shaitan ya miƙa mawa. Inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Da ba kai kira mutane da su zama ya rundunar wuta. Wannan shine asasin wannan kira. Saboda mene? Muna ta zuwa muna rufe mutane in sun rasu. Wa muka rufe? In ka ce fatan mu kenan, abin da muke fata ke wurin Allah ta'ala. In ka ce mun rufe dan aljanna, to masha Allah. In ka ce kuma mun rufe akasi, to kuma shi ma kuma akwai hatsari. Don in ka ce an rufe dan, ba za a ce da dan wuta ne, tunda yana shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba kuma da za a ce kai kada an ka ce dan aljanna ne, tunda baka sani ba. Baka sani ba. Sannan kuma an shafa dokokin da ya rayu ƙarƙashin su da umarnin da ya karɓa da hanin da ya bi, su kuma sun saba mai da musulunci ya ce. To shi kuma wane ne kuma? Oho. Wa muke rufewa? Oho. Shi ne Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Shi Allah ta'ala ya bai ma wannan baiwa, ya kimsa masa cewa lalle ya kamata mu kai ba, bai kamata mu ta tafiya, mu ta tafiya ba. Wannan ga wani abin nan, awakin Turkiya, Turkiya ana ma ba da misali da shi. Dutse ne ƙato haka dogo, kuma ƙetarensa akwai wani dogon dutse, sai ya zama kamar kwalbati. To da tunkiya tumaki 500 suka zo a wajen, sama da 500 ma. Da tunkiya ta farko ta zo, sai ta tsammanin za ta iya tsallaka kan wancan dutsen, sai ta yi tsalle, sai ta faɗa ƙasa. To wannan 500 ɗin kowace ba ta yi tunani, duk sai suke tsalle suka fara, sai gashi an zo ana jajjanye gawawwaki. To kar mu zama haka nan, kar mu zama tumakin Turkiya. Na gaba, tun da wasu sun karɓi wannan tsari har sun tafi, har kuma shi kenan ba a san ina ake ba. To mu da Allah ya ankara ya kamata mu kiyamun laifi. Mu mukan mu kiyamun laifi. Shi ne abin da muke magana kansa. Shi yasa mutane ke cewa masu faɗa da gwamnati, haka suke ce mana. Masu ja da hukuma, masu ja, ba muna faɗa da gwamnati ba ne, ba muna ja da hukuma ba ne.
Haƙƙin mu muka sani na mu rayu ƙarƙashin addini. Ita kuma gwamnati ba ta so, shi yasa take faɗa da mu. Ita ke faɗa da mu, ba mu ke faɗa da ita ba. Kana da tarihin wannan harka ɗin ƙarƙashin jagorancin Malam Sarki Hafizullah an taɓa dukan ɗan sanda ko kashe shi? Kana da tarihin cikin shekara 40 malam na kiɗa an taɓa rusa gidan wani mai unguwa ko hakimi? Kana da tarihin a tsawon shekara 40 ɗin nan an taɓa faɗa da wani? An taɓa tura icen lantarki saboda na gwamnati ne ko an rusa wani ofishin gwamnati? Kullum su suke faɗa da mu. Yasa? Saboda fikiran da muke da ita na cewa dole mu yi ribas. An dai tafiya ta isa haka na mun tsaya. Yanzu kuma mun kama hanya zuwa ga Allah ta'ala, muna so mu haɗu da ƴan uwanmu ya da'una ila alkhairi.
Salawatu Muhammad wa ali Muhammad.
Shi yasa kaga mun bambanta ta wani gefe da mutane. Amma suka ce ka taɓa ganin addini da mata? Sai mu ce to kai ka taɓa ganin addini ba mata? Kai kuma ka taɓa ganin addini ba mata? Gaya mana addini wani annabi da aka aiko ba ruwan da mata. Ba shi cikin shi ne daban da mata. Akwai? To da zai zama mu zama bambara kwai. Addini da mata ake yi. Saboda mene? Mata za su mutu kamar yadda maza ke mutuwa. Za su kwantar, za a yi masu wanka, a shigar da su kabari kamar yadda ake ma maza. Wanda ke da muka za su tambaye su kamar su tambaye maza. Za a tashi gobe kiyama. Me yasa Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu? Haka ne ko haka ba ne? Yace wal muslimuna wal muslimatu, ko haka ba ne? To akwai mu'minuna mu'minatu, muslimun mu'min, akwai munafiquna wal munafiqatu. Ko ba haka ba ne? Kowa da inda za. Saka addini da mata ake ta tare da mata ake yi. Amma Allah ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata shakikan yan uwa maza ne. Ma shakiki uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Da maza da mata uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda ba wani sai raba su. Musamman a sha'anin addini. Sallah biyar da ta hau kanka ita ce sallah biyar ta hau kan mace. Azumi in Ramadan shi ne hau kan matanka da diyarka. Ko ba inda sun isa kuma ba wani uzuri wanda zai tare su daga yi. Sannan in ma wani aka samu wani kuskuren da za a yi hukunci, hukuncin da ya hau kanka shi zai hau kansu. Suna da yancin mallakan arziki da dukiya kamar da kake yancin mallakan arziki. Suna da ra'ayi, kana da ra'ayi. Suna da kana so, suna da kana da kana so, suna da suna so. Suna da kana da baka so, suna da baka so. Haka Allah ya tsara rayuwarsa. Kuma wani shi ke zaune da mutane lafiya. Saboda sai aka ga cewa to ai mu yanzu mu ne masu faɗa da gwamnati. Ba faɗa muke da gwamnati ba, amma kuma alhamdulillah ba mu tsoron gwamnati. Saboda muna tare da Allah. Mu cewa muke a zo a bi Allah. Wancan alaƙa da yanzu kai tsaye aka yanke mu daga Shehu Usman Dan Fodiyo da bayan Allah na gargaru, aka ɗan fara mu da Ingila da Amerika, to mu dawo rikiyan wannan, tunda muna da tsararren tsarin mu. Kawai abin da muke buƙata, in addinin nan ya tabbata, mutane suka yi da ai addinin nan, za mu buɗe littafi ne kawai, ga na rubuta wani shekarar dubu da rubuta, dokokin duk suna nan ciki. Ba sai mun rubuta ba, sai mun yi taro an yi gangami an ce ina 'yan majalisa da ciwake da taroro da ko a zo a zanna a samar ma mutane mafita. Mafitar na cikin Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sahihiya. Ba mu da matsala. Kawai abin da ake buƙata mutane su yadda cewa addinin su suke so ya jagorance su. To wannan fa shine muka tsaya kai da fata akan cewa fa dole addinin mu zai jagorance mu, ba kuma za mu yarda wani ba addinin mu ba. Kuma ba faɗa ba bugu ba zagi. Wanda ya yarda balla da wanda bai yarda ba kuma ya yi nasa mai namu. Shi yasa muke zanna lafiya da kowa. Hatta ƙungiyoyin addini wanda suke ganin kamar mun tare masu wuri ko wani mai kama da haka, su ne mana hujumi da maganganu da baƙaƙen maganganu da cin mutunci a masallatai da wa'azuzzuka a garuruwa da sauransu da ɓata suna, ba mu taɓa mai da martani ba. Ba mu san ma suna yi ba, saboda abin da muke a madadin su muke yi, saboda su ma musulmi ne. Muna yi ne a madadin su. Rada abin ya tabbata sannan za su gano. Saboda su wayannan shedanun mahukuntan sanda ka bi sannan za su wulaƙanta ka. Kana ƙara bin suna ƙara tursasa ka, kana ƙara bin suna ƙara wulaƙanta ka. Amma duk lokacin da ka ce na ƙi, to fa sai kallon kallo, wata rana ma za a zo a zauna tebur da tebur. Za a zo a zauna tebur da tebur. Su faɗa mu faɗa. Mun yarda da kaza, ba mu yarda da kaza ba. Kowa ya zama kansa. In sun ga ci kuma suka ga cewa gara su kawar da mu, su yunƙuro Allah ya kawar da su. Kamar yadda ya mashi Usman Dan Fodiyo da kuma lafiya rahmat. Wani shi ne saƙon wannan harka.
Saƙo ne na ƙwatar kai, saboda ko ba komai alƙiyaman nan ne kamar gobe ne kuma za ta tsaya. Kuma ranar nan ba abin da ke ceto sai aiki, aikin kuma wanda ya dace da umarnin Allah. Yau mai firar mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kai wani ya ce ya wadda mujrimu yawma idin ayyatu yawma bi banihi wa sahibatihi wa